Ina masoyan Kawu Ɗan Sarki na faɗin duniya masu kallon wannan bidiyo a daidai wannan lokaci. Ku shirya sannan kuma ku gyara zama ku kasance da mu tun daga farkon wannan ɗan gajeren bidiyon har zuwa ƙarshen sa don mu bayyana muku wani albishir da Kawu Ɗan Sarki zai muku, ko in ce wata fitacciyar waƙa da zai saki a wannan shekarar da muka shigo ta 2023. Amma kafin nan ka danna subscribe, sannan ka danna liking, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci a wannan tashar ta mai albarka, wato Nasara Plus. Mun gode. Kamar dai yadda Kawu Ɗan Sarki ya bajinta sannan kuma ya zama gwarzo kuma zannan zakara, fitaccen mawaƙi, fasihi, haziki mai matuƙar basira a shekarar da ta gabata ta shekarar 2022, wanda ya saki waƙoƙi da dama irin su Ingallo, Alƙibla da dai sauran waƙoƙi wanda kuma kusan duka Kawu Ɗan Sarki ya musu bidiyo. To haka Kawu Ɗan Sarki ya shirya sannan kuma ya gyara zama inda yake so ya kuma lashe wannan kujera ko kuma zama wannan gwarzo sannan kuma zakara fitaccen fasihin mawaƙi a shekarar da muka shigo ta 2023. Bayan ganin cewa tun da aka shigo wannan shekara Kawu Ɗan Sarki bai yi waƙa ba, sannan kuma bai bayyana wani bayani ko kuma wani abu akan sakin waƙa da zai yi ba. Wanda hakan ya ƙuntata masoyansa rai, musamman ma ganin cewa yadda wasu mawaƙan sun fara sakin bidiyon waƙoƙi irin su Hamisu Breaker. Wato Hamisu Breaker ya shigo wannan shekara da zafinsa, inda Auta MG Boy ya fi shi danno shekarar da zafi, domin kuwa Auta MG Boy ya taƙarƙare ya danno kai ya sako wasu zafafan waƙoƙi guda 14 da suka zo a cikin album ɗinsa mai suna Sai Ma Ranar, wanda tabbas waƙoƙin ana nan ana jin daɗinsa, sannan kuma ana yaba wa Auta MG Boy bisa namijin ƙoƙarin da ya wajen kawo wa'annan waƙoƙi da ya zuba a cikin wannan album nasa mai suna Sai Ma Ranar. To haka fa shi ma Kawu Ɗan Sarki ya shirya ganin cewa ya zama zakaran gwajin dafi ko kuma zakaran mawaƙa ko kuma ce gwarzon mawaƙa a shekarar 2021, inda a shekarar da muka shigo ta 2022 Kawu Ɗan Sarki bai saki waƙoƙi da yawa ba, amma sai dai ya yi bidiyoyi da yawa kudan a kusan kowace waƙarsa idan sabuwa ce to ta sami bidiyo irin su Ligi-Ligi, Alƙibla da suka yi bidiyon da Momee Gombe, Ingallo inda suka yi bidiyon da Sadiya Adam, da ma dai sauran bidiyoyi da ya wanda tabbas an kalli bidiyon sosai, musamman irin ƙasashen ƙetare irin su Nijar, Kamaru, Chadi, Libya, Cote d'Ivoire, Ghana da ma dai sauran ƙasashe wanda waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki suka ratsa sannan suka dare a wayannan ƙasashe, kuma ake sauraron wannan waƙoƙi ake ba Kawu Ɗan Sarki. Kuma Kawu Ɗan Sarki yana ɗumbu da kuma tarin masoya a ƙasashen ƙetare, musamman Libya da Cote d'Ivoire. Domin akwai wasa da ya gabatar a ƙasar Cote d'Ivoire wanda suka ziyarci wannan wasa da Sani Ahmad Umar MB da Auta MG Boy. Amma babu wanda ya tara masoyan da Kawu Ɗan Sarki ya tara a wannan guri, duk dan saboda sanadiyar waƙarsa mai suna Ingallo Kawu Ɗan Sarki ya samu wani ɗaukaka a wannan ƙasa ta Cote d'Ivoire. To sai ku shirya ku gyara zama ku danna subscribe a wannan tashar tamu, domin da zarar ya ɗora waƙoƙi kwatsam kai tsaye ba ta ɓata lokaci ba za ku same su a wannan tashar ta mai albarka Nasara Plus. Mun gode, sai ma da ku a wani bidiyon na gaba.